Littafin Kisan Gilla, littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ne Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV a YouTube. Ku danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Fili ne mai faɗi wanda aka kewaye shi da ragar ƙarfe. Musamman Sarki Zamaru ya sa aka shirya wannan wuri domin baiwa kansa horon yaƙi. Tsawon shekaru 21 kullum sai Sarki Zamaru ya jarraba jarumtakarsa a kan dakarunsa a cikin wannan fili, kuma yana yin yaƙin ne da mutum 40 shi kaɗai yake da gargazarsa a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda jarumtakarsa da iya yaƙinsa, mutum ɗaya daga cikin 40 baya tsira da lafiyarsa. Wani lokacin ma idan tsautsayi ya ratsa, wasunsu na rasa rayuwarsu. Banda sarkin yaƙi Amzad, babu wani sadauki daga cikin mayaƙan ƙasar wanda Sarki Zamaru bai kai shi ƙasa ba, shi ma ɗin don ba su taɓa kafsawa ba ne. Yau ma kamar kullum Sarki Zamaru ya tunkaro wannan filin jarumta a cikin gagarumar shigar yaƙi. Yana riƙe da wata zabgegiyar takobi gami da wata garkuwa irin ta gidan sarauta mai Tambarin karagar mulkin birnin Madinatul Hashwan. Bisa mamaki sai Sarki Zamaru ya hango filin yaƙin wayan babu ko ba kare guda. Cikin tsananin mamaki da fushi Sarki Zamaru ya buɗe baki ya ƙwalla wani hadiminsa kira mai suna Zabbaru. Nan da nan sai ga Zabbaru ya rugo har yana sassarfa don biyayya. Da isowarsa gaban Sarki Zamaru sai ya zube ƙasa bisa gwiwowinsa cikin biyayya. Sarki ya dube su da ƙaƙƙauran murya ya ce, "Menene dalilin da ya sa yau sarkin yaƙi bai turo da dakaru 40 waɗanda zan yaƙi da su ba?" Zabbaru ya rusuna cikin biyayya, kansa na sunkuya ƙasa, ya ce, "Ya shugabana, ai Amzad ya zo da dakaru 40 kamar kullum, amma sai Gimbiya ta sallame shi ta ce ita ce za ta fuskance ka." Cikin tsananin kaɗuwa da mamaki Sarki Zamaru ya ce, "Wannan wace irin maganar banza ce kake min haka? Ta yaya Gimbiya za ta ce za ta tare da yaƙi alhalin ba ta taɓa riƙe takobi ba a rayuwarta?" Kafin Sarki Zamaru ya gama rufe bakinsa sai ya jiyo sukuwar doki a bayansa. Ko da ya waiga sai ya yi arba da 'yarsa Gimbiya Musaira bisa wani farin ingarman doki, tayo shigar yaƙi na baƙin sulke, ba ta rufe fuskarta ba da hular ƙarfe, kuma ta tattare gashin kanta ta ɗaure ya zubo har ƙasan ƙwanƙwasanta. Duk inda ake neman mace mai kyau da sura, Gimbiya Musaira ta kai ta wuce misali, sai abin da ido suka gani. Kafin Sarki Zamaru ya ankara, tuni Musaira ta dako tsalle a sama tana mai barin kan dokin. Kawai sai ta zaga takobinta ta kawo masa wawan sara a wuya. Saboda ƙarfin saran sai da Sarki Zamaru ya durƙushe ƙasa a lokacin da ya rufe kare harin da takobinsa. Musaira na da a ƙasa bisa ƙafafunta, sai ta ci gaba da kaiwa Sarki Zamaru sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Nan fa suka kace mai da azababben yaƙi tamkar tsofaffin abokan gaba. Sai da suka shafe kusan daƙiƙa 140 suna baƙin gumurzu, ɗayansu bai samu nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya matuƙar fusa ta Sarki Zamaru kenan. Kawai sai ya shamma cikin Biya Musaira, ya sauya salon yaƙi, ya kalli ƙafarta ta yi katantanwa a sama, sannan ya doki ƙirjinta da ƙafarsa guda ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Ta miƙe zaune da ƙyar ta tofar da yawun jini. Kawai sai Sarki Zamaru ya ƙirƙire da dariya, sannan ya miƙa wa Gimbiya Musaira hannunsa. Ta kama ya tashe ta tsaye, ya dube ta ya ce, "Yaushe ne sarkin yaƙi Amzad ya baki horon yaƙi haka ban sani ba? A tunanina ko riƙe takobi baki iya ba. Menene dalilin da yasa kika ɓata lokacin ki koyi yaƙi haka, kuma me yasa kika ɓoye mini koyon yaƙin naki?" Sa'ad da Gimbiya Musaira ta ji wannan tambayoyi sai ta yi murmushi a lokacin da ta sa tafin hannu ta share ɗan jinin da ke kan leɓen da ta ce, "Ya kai abbana, na sani cewa za ka iya kare rayuwata da lafiyata a koda yaushe. To amma ranar da babu kai fa, waye zai kare ni a matsayina na ‘yarka guda ɗaya jal a wannan duniya mai shirin gadon karagar mulkinka? Wata rana ya kamata a ce na zama jaruma kamar ka. Tun ina ƙarama na gane cewa na sha jarumtaka a nonon uwata, kuma na gaje ta a cikin jininka. Don me ba zan koyi yaƙi ba in zama cikakkiyar jaruma? Ka sani cewa wannan duniya cike take da masoya da maƙiya. Ba mamaki ma a cikin fadawanka da makusantarka ko talakawanka akwai mai shirin ɗaukan fansa a kanka. Har kenan idan bai sami damar cutar da kai ba, zai iya ƙoƙarin cutar da ni ko mahaifiyata a yanzu ko nan gaba. Na sani cewa idan na sanar da kai cewa ina son na koyi yaƙi, hana ni za ka yi, saboda ganin cewa kowa na shakkar ka a garin nan.
Kai ba ma a garin nan ba, gaba ɗaya ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu da masarautar da ba ta babu masarautar da ba ta shakkar ka. Wai shin mene dalilin da ya sa kai da Sarki Huzainu kuke girmama juna, kuma sarakuna ke nuna biyayyar dole a gare ka, suna kawo maka gaisuwa da dukiya, amma ban da Sarki Huzainu? Gashi a ƙasarsa babu tarin dakaru da mayaƙa kamar namu. Yarinya kenan, baki san waye ubanki ba ne da baki wannan tambaya ba. Ni ne dai har yanzu Shuraihu Usman Inkiya 99% a cikin littafin Kisan Gilla, littafi na biyu. Me zai hana mu shirya yaƙin sinadarai mu je mu murƙushe shi domin mu faɗaɗa ƙasarmu, mu bunƙasa arzikinmu, tun da ƙasar tasu na dab da tamu? Ni ina tabbatar da cewa a dare ɗaya za mu iya cin su da yaƙi, ko kuwa saboda ana cewa babu matsafi kamar sa a wannan nahiya, shi yasa kake shakkar sa. Ya kai abba na, ka yi sani cewa matsafa sun fi sarakai son duniya, komai daren daɗewa wata rana sai ya yi yunƙurin mallake tamu ƙasar. Sa'ad da Gimbiya Musaira ta zo nan a zancensa, sai Sarki da Mara ya tari numfashinta cikin fushi, gami ya ɗaga murya ya ce, kada ki sake shiga tsakanina da Sarki Hizainu, domin amini na ne kuma akwai babban sirri tsakanina da shi wanda ba za ki taɓa saninsa ba. Bisa laifin da kika aikata na koyon yaƙi ba tare da sani na ba, na kafa miki takunkumin fita ko ina na tsawon kwana 7. Ko daga faɗin hakan sai Sarki Zamaru ya juya ya nufi cikin gidan sarautar, ya bar Gimbiya Musaira a tsaye cikin tsananin fushi, domin a rayuwarta babu abin da ta tsana da irin sama da irin takunkumin da sarki yake yawan kafa mata na fita yin rangadi a birnin. Tun tahowar Gimbiya Musaira daga ƙuruciya kawo zuwa yanzu da ta cika shekara 19 a duniya, duk inda za ta je tana tare da dakaru gami da kuyangi, ba a barinta ta sami sakewa, ba ta da ƙawa, ba ta da aboki, sai dakaru da hadimanta kaɗai. Su kansu da zarar an ta fara samu da ɗayansu sai a sauya shi. Sarki Zamaru ya tsara hakan kuma umarnin Boka Hizainu ne. Gimbiya Musaira ta sha yin kuka akan hakan, kuma duk da ita don tabbatar da tsaron lafiyarta ne. Nan dai Gimbiya Musaira ta tafi zuwa masarauta cikin fushi da matuƙar damuwa, saboda a yau ɗin nan ta shirya zuwa kasuwa da yamma, kuma gashi an kafa mata dokar fita. A rayuwar Gimbiya Musaira tana son ta yi mu'amala da talakawa, kuma tana son ta yawata a cikinsu ba tare da an gane ko ita wace ce ba. Amma saboda Sarki Zamaru ya sa idanuwa a kanta, damar hakan ta gagara. Lokacin da Gimbiya Musaira ta iso cikin turakar ranta a ɓace, har ma idanuwanta sun ciko da ƙwalla saboda takaici da baƙin ciki. Sai ta yi arba da wani hadiminta a tsaye yana gyara shimfiɗar gadonta. Wasu kuyangi guda biyu na gefensa hagu da dama suna gyara matasan kan Gimbiya. Sai ya sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa, kuma ya juyo ya nufi ƙofar fita daga turakar. Kawai sai ya ji Gimbiya ta kira sunan suna mai cewa, ya kai Udes, tsaya a nan, ina son yin magana da kai. Udes ya tsaya cak, jikinsa na kirma saboda tsoro da mamaki. Ba komai ne yake ya ba wa Udes, ba komai ne ya jefa Udes a cikin tsoro da mamaki face tun da ya fara yi wa Gimbiya hidima ba ta taɓa kiran sunansa ba, kuma bai taɓa magana da ita ba tsawon daƙiƙa 2 face da su ku fita ku bani guri. Cikin sauri da biyayya kuyangin suka fice kuma suka janyo ƙofar turakar suka rufe ta ɓam, ya zama da cewa Udes da Musaira kacal a cikin turakar. Musaira ta tunkaro Udes gadan-gadan tamkar za ta rungume shi. Al'amarin da ya ƙara ɗugunzuma hankalinsa kenan, ko ina a jikinsa ya cika da kakkarwa, ya ji kamar ya fasa ihu ko ya runtuma da gudu don kada ya aikata wani babban laifi wanda zai iya zama sanadin ajalinsa. Tun da ya san halin Sarki Zamaru ba sani ba sabo. Sai da Marisa ta zo dab da Udes yadda suna iya jin numfashin juna, sannan ta ce, na yi bincike a kanka, na sami tabbacin cewa ka fi kowa daɗewa a bauta a wannan gidan sarauta. Ka fi kowa sanin sirrin mahaifina da kuma sirrin masarautar nan. An ce kana da tarihin sarakunan da suka gabata har zuwa kan mahaifina. Saboda yadda da mahaifina ya maka, kai ne kaɗai ɗa namiji da ya taɓa shigowa nan cikin turakata har ya yi mini hidima. Mahaifina ya ɓoye mini waɗansu al'amura nasa waɗanda nake ƙishirwar saninsu. Lallai daga bakinka ne kaɗai zan ji amsar tambayoyin da na daɗe ina yi masa su, ya ƙi bani amsar tasu. Tambayoyina guda biyu ne rak. Mafi muhimmancin ta farko, mutuwar ɗan uwan Sarki Hisham wanda aka ce cutar ƙanƙanin lokaci ne ta zama sanadin ajalinsa. Tambaya ta biyu kuma ita ce, menene dalilin da ya sa sarki ya hana ni tarayya da kowa a birnin nan Taso a cikin rayuwar kaɗaici da rashin ƙawa ko aboki? Bayan waɗannan tambayoyi, ba ni da wata buƙata daga gare ka sai guda ɗaya. Buƙatar kuwa, ina son duk yadda za a yi a daren yau ka fitar da ni daga cikin gidan sarautar nan, ka kai ni inda zan yi nishaɗi domin na huce baƙin cikin zuciyata. In kai min haka cikin sirri ba tare da kowa sani ba, zan sa sarki ya mallaka maka gida ka huta da biyan haya a cikin aljihunka. Zan baka kuɗin da za ka iya yin noman bana a gonarka har ma ka dawo da dabbobinka suka mutu a cutar nan na annoba. Ko da Gimbiya Musaira ta zo nan a batunta, sai idanun Udais suka zazzaro, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, domin ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Tabbas ba shi da burin da ya fi ya mallaki gida a rayuwarsa kuma ya yi noma da kiwo. To amma fa idan ya biya wa Muraisa buƙatarta har sarki ya gano hakan, tamkar ya siyar da rayuwarsa ne. Ko da ganin hakan sai hawaye zubo wa Muraisa, nan da nan kuma fuskarta ta juya zuwa tsananin fushi da rashin imani. Kawai sai ta zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa a jikinta, ta tsora kaifinta akan maƙogwaron Udais, ta ɗan danna ta yanke shi, jini ya zubo. Udais ya yi ɗan ihu sakamakon zafi da zugin da ya ji. Ta dube shi ta ce, "Na rantse da girman uwata, idan baka biya mini ɗaya daga cikin buƙatuna ba yanzu take zan aika ka barzahu. Maimakon ajalinka ya rataya a hannun sarki, zai rataya a nawa." Saboda tsananin firgici, Udais bai san sa'ad da hawayen tsoro ya zubar masa ba, ya buɗi baki da ƙyar cikin haɗiyar miyau ya ce, "Zan iya biya miki buƙatar ki ta ƙarshe na fitar da ke daga cikin gidan nan a sirrance ba tare da kowa ya sani ba har ki dawo. Amma ba zan iya sanar da ke amsoshin waɗancan tambayoyi ba guda biyu." Marisa ta ce, "Ashe kenan har abada ba zan daina baƙin cikin da ya addabi zuciyata ba, tunda sanin amsoshin nan ne kaɗai zai yaye min su. In kuwa haka ne, gwara na kashe ka." Muryar Udais na rawa ya ce, "A'a, za ki iya sanin amsar tambayoyinki daga bakin sarkin yaƙi, shi ne ma ya fi kowa sani amsar, amma ban san ta yadda za ki iya shawo kansa ba har ya amince ya sanar da ke." Sa'ad da Gimbiya Marisa ta ji wannan batu sai ta yi shiru tana tunani. Kawai sai ta tafi zuwa wata turaka, ta ɗauko auduga ta zo ta liƙa ta a wuyan Udais don tsaida jinin da ke ɗiga. Sannan ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Misalin wani lokaci za ka fitar da ni daga cikin wannan gida?" Ko da jin wannan tambaya sai murmushin farin ciki ya suɓuce wa Udais, saboda ya san cewa ya tsira daga hannun mutuwa. Don haka sai ya dubi Muraisa cikin fara'a ya ce, "Bayan rana ta faɗi, gari ya soma duhu, a lokacin da ake tada hada-hadar cin abinci, ke dai kawai ki duk abin da zan umarce ki da yi. Saɓawa da hakan za ta janyo rashin nasara." Udais na gama faɗin haka sai ya miƙa mata wani ƙullin kaya da ke hannunsa. Ya ce, "Wannan kayan aiki na ne na gidan nan, da zarar rana ta faɗi gari ya yi duhu, ki shiga cikin kewaye ki cire tufafin da ke jikinki ki sanya waɗannan, ki tabbatar da cewa kin yi shigar maza. Kin ɓatar da duk wata sura ta ƴa mace a jikinki." Udais na gama faɗin hakan sai ya juya da sauri ya fice daga cikin turakar har yana tuntuɓe kamar a ce ƙyat ya saki fitsari a wando. Burinsa kawai ya ga ya fice lafiya ba tare da ya rasa rayuwarsa ba. Ita kuwa Gimbiya Muraisa sai ta bi shi da kallo tana yi mata murmushin dariya gami da farin ciki bisa ganin cewa za ta sami biyan buƙatarta. To kada dai ku manta kuma kada ku shagala, kuna tare da Shuraihu Usman In.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode.
Kamar yadda Udais ya umarce ta ta yi, haka ta yi. Wato rana na faɗuwa Muraisa ta shiga kewaye ta cire tufafin da ke jikinta ta sanya waɗanda Udais ya bata. Gashin kanta kuwa sai ta tattare shi ta sanya wata hula, sai ta zama kamar askin ƙwalƙwal Gimbiya ta yi, ta ɓoye gashin ko alamarsa ba a gani. Dama an bayar da dokar kada kowa ya sake shigowa cikin tirakar ta face bawa Udais. Sai da Gimbiya Muraisa ta shafe sa'a na wani lokaci, a wannan lokaci tuni an ɗan jima da fara hada-hadar cin abinci. Nan ba hankalinta ya ɗugunzuma, ta fara tunanin ko bawa Udais ya ci amanarta ne ya je ya sanar da sarki duk abin da ya faru a tsakaninsu. Tana cikin wannan hali ne kawai ta ji an turo ƙofar tirakar tata. Nan take zuciyarta ta buga da ƙarfi saboda ta san cewa in ban da sarki babu wanda zai sai mata irin wannan shigowar. Ta banko ƙofar ɗaki.
Ta wangare gaba ɗaya, haka kuma da ƙarfi har tana dukan bango. Bisa mamaki sai Gimbiya ta ga ashe bawa Udes ne ɗauke da wani kwanon abinci babba, kwanon a cike yake da abincin dakaru. Udes ya dubi Gimbiya cikin alamun tsoro ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, yau zan sa ki ɗauko gashi, yau zan sa ki dako, gashi baki taɓa ɗaukar abu mai nauyi kamar haka ba." Ta yi murmushi ta ce, "Wa ya gaya maka ban taɓa ɗaukar abu mai nauyin wannan ba? To ka sani cewa na ɗauki dutsen da ya fi wannan kwanon nauyi sau uku a lokacin da nake karɓar horon yaƙi a wajen sarkin yaƙi." Udair ya mai da mata da martanin murmushi ya ce, "Tabbas na gamsu. Yanzu ina son ki bi ni a baya, ki sunkuyi da kanki har mu fice daga gidan nan. Kada ki ɗago da fuskarki kuma kada ki yi magana da kowa. Mutum ɗaya ne jal zai iya gane ki a wannan shiga kika yi, kuma ba kowa ba ne face sarki. Amma na tabbatar da cewa babu abin da zai fito da sarki daga cikin turakarsa a wannan lokaci. Zo mu tafi." Udair na gama faɗin hakan sai ya fice, sai yana ɗauke da wani babban tambulan na ruwan inibi. Ita kuma Gimbiya Maresa sai ta yi sauri ta ɗauki wannan kwanon abinci ta aza a kanta, kuma ta sunkuyi da kanta ƙas ta bi Udes a baya tamkar bawa da ubangijinsa. Komai kallon ƙurillan mutum bai isa ya gane cewa Maresa ba ce. Maresa mace ce ba namiji ba. Haka dai suka ci gaba da tafiya a cikin harabar gidan sarautar, suna wuce dakaru, hadimai gami da barori da kuyangi. Da yake bawa Udes na hannun daman sarki ne, duk abin da yake yi a gidan sarautar babu mai tuhumarsa. Sai da suka iso har ƙofar ƙarshe ta tare gidan ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga sarkin yaƙi Amzad ya shigo cikin gidan sarautar da sauri har suka bangaji juna shi da Udes. Cikin sauri Udes ya zube a ƙasa a gaban Amzad yana, "Ka gafarce ni ya shugabana." Maimakon sarkin yaƙi Amzad ya yi fushi sai ya wuce gaba, ko kallonsa bai yi ba. Ko da Amzad da Maresa suka gifta juna sai tsigar jikin Amzad ta tashi, don haka sai ya waigo da sauri ya ƙwala wa Udes kira. Udes ya juyo a firgici, hantar cikinsa na kaɗawa a lokacin da idanunsa suka zazzaro, ya tako a hankali ya iso gaban sarkin yaƙi Amzad. Ya dube shi a nutse ce, "Yau kuma menene dalilin sai za ka yi irin aikin da ba naka ba? Na tabbatar da cewa wannan tambulan da kake ɗauke da shi na ruwan inibi na masu gadin ƙofar gidan nan ne. Saboda me za ka wulaƙanta kanka alhalin kai ne babban hadimin sarki?" Ko da jin haka sai bawa Udes ya murmushi ya ce, "Haba ranka ya daɗe, baka lura ba ne da kyau, ai wannan tambulan ɗin irin na sarki ne, kuma ruwan inibin da ke cikinsa na musamman ne, gidan waziri za mu kai." Ko da jin wannan batu sai Amzad ya yi murmushi ba tare da ya ƙara cewa uffan ba. Sai ya juya ya nausa zuwa cikin gidan sarautar cikin hanzari. Udes da Gimbiya Muraisa suka ci gaba tafiya har suka sami nasarar ficewa daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya ba tare da sun fuskanci wata damuwa ba. Kai tsaye suka kunna kai zuwa cikin gari, ba su zame ko ina ba sai wani babban gidan sai da abinci mallakin wata mace da ake kira Kimaratu. Shi dai wannan gidan abinci ya shahara a cikin birnin na Madinatul Haswar domin matattara ce ta manyan baƙi da ƙanana. Kimaratu karuwa ce ta manyan mutane domin daga sarakai attajirai ke zuwa wajenta, don haka babu wanda ya mamaki yadda aka yi ta mallaki wannan gidan abinci wanda a kullum ta Allah akan yi ciniki na sama da dinari 100,000. Fiye da shekaru 15 baya wannan gidan abinci ya bunƙasa, don haka ne Kimaratu ta zama babbar attajira. A daidai lokacin da ba Odis da Gimbiya suka iso wannan gidan abinci ne wasu baƙin fatake suka iso bisa dawakai kimanin su 300. Shugaban suna cikin wani babban keken doki na alfarma, su kuwa shauran jama'ar tara suna bisa ingarmar dawakai cikin shigar yaƙi mai kwarjini da ban tsoro, domin kai da ganin kura kasan za ta ci mutum. Nan da nan wani yaron Kimaratu ya kai mata labarin cewa yau fa ga waɗansu manyan baƙi sun zo. Da jin haka sai Kimaratu ta miƙe zumbur ta zugo waje da gudu ta zube a ƙasa a gaban shugaban fataken. A lokacin da ya zo kafafunsa daga cikin keken doki, babu abin da zai baiwa mutum mamaki kuma ya bashi dariya face ganin yadda Kimaratu ta rugo da gudu, duk da cewa nauyin jikinta ya kai na buhun alkama biyu sakamakon ƙiba da take da ita. Nan fa ta zube ƙasa wanwar a gaban shugaban fataken ta kama kwasar gaisuwa. Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu. Inda Kimaratu ta san wane ne wannan shugaban fatake kuma ta san abin da ya kawo shi gidan abincin nata, da ta yi babban nadamar yi masa marhaban. Nan dai tana rawar jiki ta yi wa shugaban fataken jagora, shi da jama'arsa suka shiga cikin gidan. Gida ne babba mai ɗauke da babban falo cike da kujeru da tebura. Gidan a cike yake da mutane maza da mata, ana ciye-ciye da shaye-shaye. Ma'aikatan wannan gida masu raba abinci, abin sha aƙalla sun kai su 111.
Kuma kaso 2 cikin ukunsu mata ne. Sannan akwai dakaru masu tabbatar da tsaro. Lokacin da Kimaratu da wannan baƙin fatake suka shiga cikin gidan abincin, Bawa Udais da Gimbiya Maraisa na tsaye a gefe ɗaya a ƙofar gidan abincin. Ko da Maraisa ta ga yadda ake ta haba-haba da wannan wuri cike da jama'a, sai zuciyarta ta yi sanyi, ta kamu da matuƙar farin ciki. Nan dai su ma suka shiga cikin gidan. Da shigarsu sai suka nufi wani teburi daban wanda babu kowa a kansa, suka je suka zauna. Nan take suka bayar da umarni aka kawo musu ruwan inibi. Carab sai Gimbiya ta tara numfashin Bawa Udais ta ce, "A'a, ni ba zan sha ruwan inibi ba, abinci za a kawo mun." Cikin tsoro da mamaki Udais ya zaro idanu ya dube ta cikin ruɗu ya ce, "Ba ranki daɗe, yaya ke kika saba cin abinci irin na gidan sarauta mai lafiya da daraja, yanzu kuma za ki zo ki ci na kasuwa?" Ko da jin haka sai Gimbiya ta yi murmushi ta ce, "Ai mahaifina ya ce idan ka je gari ka kowa da bindi, kai ma ka nemi wani abu ka ɗaura." Haka dai Udais ya sake bayar da umarni aka kawo wa Gimbiya farfesun kifi da gurasa. Ta fara ci, ko da ta ɗago kai sai ta hango shugaban waɗannan baƙin fatake tare da wani yaronsa suna kalle-kalle a cikin gidan, kuma suna yi wa junansu raɗa. Ko da ganin haka sai hankalin Gimbiya ya tashi, ta dubi Bawa Udais cikin alamun tsoro ta ce, "Ban yarda da waɗancan mutanen ba, ba cin abinci ne ya kawo su nan ba." Da jin haka sai Udais ya murmushi ce, "Saboda me kika ce haka, Gimbiya?" Gimbiya ta numfasa ta ce, "Sarkin yaƙi ya gaya min cewar alamar munafiki shine yawan kallo da gulma. Daidai jikina ya bani cewa waɗannan mutanen ɓarayi ne." Kafin kowa ya ankara sun zazzage takubansu sun yi dukkanin dakarun da ke a nan gidan. Shi kuwa shugaban dakarun fataken sai ya yi wuce ko Kimaratu, ya ɗora wata sharɓeɓiyar wuƙa a kan makoshinta ya ce, "Maza ki sa a kai mu inda ma'ajiyar kuɗin ki suke." Cikin razana da firgici gami da rawar murya Kimaratu ta ce, "Ai ni ba na ajiye kuɗi a nan gidan." Shugaban 'yan fashin ya daka mata tsawa ta firgita ayin, sannan ya ce, "Idan kika raina mana hankali za ki rasa rayuwarki. Yanzu nan ki sani cewa kafin mu zo nan sai da muka san sirrinki da sirrin gidan nan. A cikin dakarun nan can guda 12 akwai rijiya a ciki. A cikin ɗakunan nan guda 12 akwai rijiya a cikin na tsakiyarsu. A cikin rijiyar akwai wata ƙatuwar akwatin ƙarfe mai tsawo da faɗin kamu 40. Makullin wannan akwati muke buƙata yanzu yanzu, ko kuma ki rasa rayuwarki." Ko da jin wannan batu sai tsoro da mamaki suka baibaye Kimaratu, ta tabbatar da cewa lallai waɗannan baƙin fatake rikakkun 'yan fashi ne, kuma lallai sun sami haɗin kan ɗaya daga cikin hadimanta wanda ya sanar da su sirrin ma'adanarta. Har Kimaratu ta buɗi baki za ta yi magana sai a ga an banko wannan ƙofar ɗaki da ke tsakiyar ɗakunan 12. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito daga cikin ɗakin, ma'abocin kyawu da ƙwarjini. Kallo ɗaya za ka yi wannan saurayi ka gane cewa ya cika sadauki, domin ƙirar jikinsa ita ce amsa. Riga mai yankakken hannu ce wadda ta bayyana faffaɗan ƙirjinsa gami da damatsan hannayensa. Saurayin na ɗauke da wata zabgegiyar takobi goye a gadon bayansa, hannunsa na hagu na riƙe da wata ƙatuwar kukuba. Fuskarsa cike da murmushi ya dubi shugaban 'yan fashin ya ce, "Lale marhaban da sarkin ɓarayi Huzaga bin Salfas. Ka sani cewa wannan kuba da ke hannuna ita ce mabuɗin wannan akwatin kuɗin da aka zo nema. Ni ne mai gadinta. Wannan mace da ka da wuƙa mahaifiyata ce. Idan ka kuskura kai mata rauni kwatankwacin girman silin gashi, za ka koma gida ka iske gawar matanka Razina da ɗanka Darsil waɗanda ka rabu da su a jiya sun tafi zuwa birnin Darul Hasin. Kamar yadda ka shafe kimanin watanni 3 kana nazari da bincike akan dukiyar mahaifiyata, haka ni ma na shafe watanni 3 ina nazari da bincike akan ka da iyalanka don tabbatar da tsaron dukiyar mahaifiyata. Ka sani cewa shekara ta 16 ina karɓar horon yaƙi a wajen sarkin yaƙinmu, ba don komai ba sai domin na kare wannan dukiya ta mahaifiyata. Ga fili ga mai doki, ga makullin akwatin kuɗi kuma ga ka ga yaranka. Idan za ka iya karɓar makullin, ku jarraba mu gani." Sa'ad da wannan saurayi ya zo nan a zancensa, sai shugaban 'yan fashin ya kamu da tsananin mamaki, ya ƙura wa jarumin saurayin idanu kawai kuma ya shiru har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. A wannan lokaci gaba ɗaya mutanen da ke cikin wannan ɗakin abinci a firgice suke, kowa ya ƙame kamar gunki, an daina ci da shan komai. Wasu da yawa jikinsu kirma yake yi. Babu wanda ya fi Bawa Udais firgita da shiga tashin hankali, domin ya san cewa idan wani abu ya sami Gimbiya Tasa ta ƙare. Gaba ɗaya ɗakin cin abincin ya yi tsit tamkar babu mai rai a cikinsa. Kawai sai aka ga shugaban 'yan fashin ya tura Kimaratu daga gabansa ta faɗi can gefe ɗaya. Cikin zafin nama ya zara takobinsa, maimakon ya afka wa saurayin, sai ya dubi wasu daga cikin dakarun nasa ce, "Ku cizgo min kan wannan yaro." Ai kuwa nan take kimanin su 100 suka rugo da gudu zuwa kan wannan jarumin. Ho ho, bala'i ba a sa masa rana, ko mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan fa aka rugunsume da masifaffen yaƙi. Da farko hankalin Gimbiya a tashe yake don ji take kamar ta rusa ihu, amma ana fara baƙin gumurzun tsakanin 'yan fashin da saurayin, sai ta sami abin ɗebe kewa. Abu na farko da ya jefa ta cikin tsananin mamaki shine ganin irin salon yaƙin da jarumin yake yi iri ɗaya ne sak da nata. Shin malamin da ya bata horon yaƙi shine ya koyar da wannan saurayi? Amsar da bata sani ba kenan. Shi ma sauran jama'ar da ke wajen sai suka kamu da tsananin mamakin jarumtar wannan saurayi, saboda yau ne karo na farko da ga irin jarumtakarsa. A lokaci guda dakarun ɗarin suka yi masa rubdugu, suka kai masa sara da suka ta ko'ina, yayin da ya rinƙa yin wata irin katantanwa a tsakiyarsa yana kare dukkan hare-harensu ba tare da ya bar da martani ba. Har sai da aka shafe kusan daƙiƙa 360 ana wannan fafatawa ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da ƙarzanar jikin jarumin ba. Tabbas jarumin ya nuna bajinta da jarumtaka, amma fa hantar cikin kowa ta kaɗa a ɗakin, saboda babu wani tebur ko kujera da bata dagargaje ba a cikin ɗakin sakamakon waɗannan artabu. Hankalin kowa sai da ya ɗugunzuma. Amma ni fa hankalina bai ɗugunzuma ba, ehem, ni mai karanta muku Shuraihu Usman. Hatta ita kanta Gimbiya da ta kasance jaruma, sai gashi tana ɓuya da laɓewa ƙarƙashin abubuwa don kada tsautsayi ya same ta. Bisa dole waɗannan dakarun 100 suka janye daga kan jarumin, suka koma can baya inda shugabansu yake. Suka yi cirko-cirko suna haki saboda gajiya, suna shauraron umarnin da shugabansu zai sake bayarwa. To kada dai ku manta, kuna sauraron littafin Kisan Gilla ne, littafi na biyu daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
To dai kada ku sha'afa kuma kada ku shagala, sannan kada ku manta cewa kuna sauraron littafin Kisan Gilla ne, littafi na biyu daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99%. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Suna sauraron umarnin da shugabansu zai sake bayarwa, kawai sai shugaban ya ɗaga hannunsa na dama ya buɗe dukkanin yatsunsa biyar. Ashe hakan na nufin gaba ɗayan dakarun su 300 su afka wa jarumin. Ai kuwa sai suka zaga takubbansu suka ruga zuwa kansa. Ko da ganin hakan sai shi ma ya zaga takobinsa da ke bayan sai tunkare su, aka sake kacamewa da masifaffen yaƙi. Amma wannan karan yaƙin ya sauya salo, domin shi ma jarumin ba kare kansa kawai yake yi ba, yana mai da martani. Nan fa labari ya sha bamban, domin sai gani aka yi yana wasu dakarun suka rinka zubewa ƙasa sakamakon jinin da ke ɗautuwa da feshi a jikinsu. Duk da kasancewar hakan in dai ba kawunansu ya tsinke ba, sai gashi suna miƙewa suna kai masa muggan hare-hare saboda nacinsu da juriyarsu. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya suka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk da cewa wannan jarumin saurayi yana da matuƙar ƙarfi, jarumtaka da zafin nama, sai gashi waɗannan mayaƙa 300 sun fara ƙuntata shi, domin har sun sami nasarar yi masa rauni guda biyu. Ɗaya raunin a kan cinyarsa na dama aka yanke shi, wurin ya dare, jini na zuba. Rauni na biyu kuwa a gadon bayansa aka sare shi, wurin ya yi ɗan rami yana zub da jini. Tsabar juriya da jarumta ta sa bai sare ba, bisa ƙwarin gwiwar ganin shi ma ya bugar da kimanin mutane 160 a cikinsu, waɗanda ko miƙewa ba za su iya ba, wasu ma halin da suke ciki zai iya zama sanadin ajalinsu. Lokacin da Gimbiya Marisa ta lura da halin da take ciki a wannan yaƙi tsakanin jarumin saurayin da wannan 'yan fashi, sai hankalinta ya ɗugunzuma, ta ji ta kamu da tausayin saurayin kuma ta ji tana son ya sami nasara a kan 'yan fashin.
To wai shin ma saboda me na ji ina tausayinsa? Tambayar da Gimbiya ta yi wa kanta kenan, kuma ta kasa gano amsarta. Tana cikin wannan tunani ne ta ji saurayin ya kurma uban ihu sakamakon sara na uku da aka yi masa akan cinyarsa na dama. Cikin tsananin fushi da juriya daga tsalle sama ya share kawunan mutum 10 daga cikin 'yan fashi a lokaci guda. Hakan ne ya razana su duka suka ja da baya. Shi kuwa jarumin sai ya durƙushe ƙasa cikin 'yar galabaita, ya yi sauri ya yanki rigar fatar da ke jikinsa ya ɗaura raunin cinyar don tsaida jinin. Ko da ganin abin da ya faru sai Kimaratu ta fashe da kuka don ta san cewa komai zai iya faruwa ga wannan ɗa nata. Shi kuwa shugaban 'yan fashin sai ya bushe da dariyar mugunta, ya nuna jarumin da hannunsa guda ya ce, "Kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya, yanzun nan za mu yi maka kisan gilla, sannan mu karɓe kubar dukiyar da ke hannunka, ita kuma wannan uwar taka tsohuwar karuwar za ta zamo mai shayar da ni ruwan giya." Ko da jin wannan batu sai jarumin ya kamu da baƙin ciki har hawaye ya zubo masa. Nan take zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi ya yunƙura ya miƙe tsaye da sauri yana mai kwarara uban ihu. Ai sai dakarun bayin suka sake afka masa, aka rugunsume da sabon azababben yaƙi. Ko da ganin haka sai Gimbiya Mugaisa ta yunƙura domin ta kai wa jarumin saurayin ɗauki, amma sai bawa Udes ya yi wuf ya dakatar da ita, ya dube ta cikin tsananin tsoro ya ce, "Ki yi min rai ya shugabata, idan wani abu ya same ki mutuwa zan yi." Da jin haka sai Gimbiya ta murtuke fuskar ta tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa, ta yi wuf ta zaro wata ƙaramar adda a jikinta, ta dubi Izar ta ce, "Maza ka cire hannunka daga jikina ko na tsinke maka wuyanka ka sadu da abar da kake tsoro." Da jin haka sai Udes ya yi sauri ya janye hannunsa daga jikin na Gimbiya, jikinsa na karkarwa. Faruwar hakan ke da wuya sai Gimbiya ta dako tsalle sama ta jira a tsakiyar dakarun 'yan fashin ta hausu da sara da suka. Ya zama cewa tana taimakawa jarumin, sai gashi suna da gargarar 'yan fashin kafin cikar daƙiƙu 400 'yan fashin sun zama saura su 65 a tsaye, sauran sun zama matattu da nakasassu. Ko da ganin abin da ke faruwa sai baƙin ciki ya turnike shugaban 'yan fashin, ya kwarara uban ihu. Ya kwarara uban ihu, ƙarfin ihun nasa ne ya sa tsirarin dakarun nasa suka ja da baya suka rugo zuwa bayansa. A wannan lokaci ne Gimbiya da jarumin suka haɗa baya ba tare da sun juyo sun kalli juna ba. Sai jarumin ya buɗi baki ya ce, "Saboda me ka taimake ni, kuma wane ne kai?" Maimakon Gimbiya ta ba shi amsar waɗannan tambayoyi sai ta yi shiru don kada ta yi magana ya ji muryar mace. A daidai wannan lokaci ne shugaban 'yan fashin ya ƙura wa Gimbiya Mugaisa idanu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, kawai sai ya tuntsire dariya ce, "Haba ranki daɗe, menene ya shigo da ke cikin sabgar talakawa haka? Kada ki shiga harkar mu ta neman arziki. Kin sani cewa ko giya na sha ba zan yi yunƙurin zuwa sata gidanku ba. Ki koma gefe ɗaya ki yi kallo, wannan faɗa ba naki ba ne. Amma idan kika ƙi, zan iya salwantar da rayuwarki a nan na ɗauki abin da na zo nema na bar nahiyar gaba ɗaya. Idan kika mutu a nan sai mahaifinki ya ɗauki dubunnan sai mahaifinki ya ɗauki dubunnan rayukan talakawa." Sa'ad da shugaban 'yan fashin ya zo nan a zancensa sai kowa ya kamu da tsananin mamaki. Ita kuwa Gimbiya jikinta ne ya yi sanyi, ta koma gefe ɗaya ta tsaya. Hakan ne ya sa kowa ya ƙura mata idanu a wajen, musamman jarumin da mahaifiyarsa Kimaratu, domin a sannan ne suke ƙoƙarin gano ko wane ne wannan baƙon jarumi da aka kira shi da matsayin 'ya mace. Shugaban 'yan fashin ya dubi tsirarun dakarun nasa ya ce, "Kada ku shiga wannan yaƙi tsakanina da wannan yaron, ko da kuwa kun ga zan hallaka, ko da kuwa kun ga zan hallaka. In ko kuka shiga to dukkanin ku mutuwa za ku yi." Yana gama faɗin hakan sai ya dubi saurayin jarumin ya ce, "Yanzu za mu yi faɗin ƙarshe. Idan ka kashe ni ka ɗerar da dukiyar wannan karuwar wacce ba ita ce asalin uwarka ba." Ko da jin haka sai idanun jarumin suka zazzaro ya kura wa Kimaratu idanu. Ita ko Kimaratu sai ta yi sauri da sun da kanta ƙasa a lokacin da hawaye sun fito mata. Ko da ganin haka sai jarumin ya yi kururuwa, ya ɗaga takobinsa sama ya rugo zuwa kan shugaban 'yan fashin yana mai kururuwa. Burinsa kawai ya gaggauta kashe shugaban 'yan fashin domin ya tuhumi Kimaratu gaskiyar al'amarin matsayinsa a gare ta. Ko da ganin tasowar jarumin sai shi ma shugaban 'yan fashin ya rugo gare shi. Ai kuwa suna haɗuwa sai suka kace mai da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro. Ho ho ho, ai duk sa'ad da tsohon gani masanin yaƙi da tuggu ya haɗu da sabon jini mai jarumtaka da juriya, dole ne a yi mugun gumurzu mai ban sha'awa da ban tsoro, saboda kowannensu yana da irin baiwar da Allah ya yi masa. Sai da shugaban 'yan fashin da jarumin saurayin suka shafe sa'a 3 cur suna gauza yaƙi na tashin hankali wadda kowannensu ya galabaita ainihin tamkar za su yi ragas.
Wani irin salon yaƙi suka ringa yi, ya zama cewa suna kai wa junansu sara da suka kame da kai noshi da bugu hannu da ƙafa duk a lokaci guda. Nan da nan suka haɗa wa juna jini da majina. Da ƙyar jarumin saurayin ya sami nasarar yi wa shugaban 'yan fashin rauni uku, shi kuwa sau shida yana yi wa jarumin rauni, alhalin ga wasu raunuka ukun a jikinsa. Hakan ne ya sa jarumin saurayin ya galabaita ainun a lokacin da jini ke ɗibarsa sakamakon jinin da ke ta zuba a jikinsa. Kuma a sandan nan idanunsa suka fara gani da shi kawai sai ya yanke jiki ya faɗi ƙasa da rubda ciki tamkar ya zama gawa. Ko da ganin haka sai farin ciki ya lulluɓe shugaban 'yan fashin, ya bushe da mahaukaciyar dariya ta murna, ya zo kan jarumin saurayin ya tsaya yana mai raba ƙafafunsa a kan, sannan ya sunkuyo da nufin ya tallafo kan jarumin da ya masa yankan rago. Ba zato ba tsammani sai aka ga jarumin saurayin ya yunƙuro cikin baƙin zafin nama na ba zato ya gabza wa shugaban 'yan fashin wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da ya yi sama ya je ya maku da bayansa a jikin bango ya faɗo ƙasa magashiyan. Kafin ya samu damar motsawa tuni jarumin saurayin ya daka tsalle sama daga inda yake ya jira a gadon bayansa da ƙoƙon gwiwarsa ta dama. Kowa da ke cikin falon gidan abincin sai da ya ji ƙarar karyewar ƙashin bayan shugaban 'yan fashin nan, take ya baje a ƙasa matacce. Ko da ganin abin da ya faru sai waɗannan tsirarin dakarun nasa suka zube ƙasa suna masu miƙa wuya. Nan take dakarun Kimaratu suka kama suka ɗaɗɗaure su. Shi kuwa wannan saurayin jarumi sai ya sulale ƙasa sumamme. Lokacin da jarumin saurayin ya farfaɗo yana buɗe idanuwansa sai ya ga Kimaratu tare da baƙon jarumin da ya taimake shi da kuma bawa Ujir da sai sarkin yaƙi Amzad tsaye a gefe guda a cikin daga cikin ɗakunan gidan abincin yana bisa gado. Saurayin jarumin ya dubi raunukan jikinsa ya ga duk an ɗinke su kuma an sa musu magani. Kawai sai ya dubi Kimaratu ya ce, wace ce uwata da gaskiya, kuma wane ne wannan baƙon jarumin da ya taimake ni? Maimakon Kimaratu ta bashi amsa sai ta fasa kuka. Sannan ne sarkin yaƙi Amzad ya dubi saurayin jarumin ya ce, mahaifiyarka ita ce matan marigayi sarki Hisham na wannan birni namu. Babu wanda ya san inda take a halin yanzu. A yanzu Kimaratu ce ta rene ka tun kana jariri, kuma ni ne na kawo ka gare ta na baka horon yaƙi. Na baka horon yaƙi ne domin ka ɗauki fansar ran mahaifinka akan sarkin yanzu wanda ya kasance ƙanin mahaifinka. Wannan baƙon jarumin da ke gabanka wanda ya taimake ka ko ba kowa ba ne face Gimbiya Muraisa, ya ga sarkin yanzu. Ka sani tsakaninka da ita babu gaba. Kada ka kuskura kai tunanin ɗaukan fansa a kanta. To a nan ne muka kawo ƙarshen littafin Kisan Gilla na biyu. Marubucin ya ce mu haɗu a littafi na uku. Ni ma kuma Shuraihu Usman Inkiya 99% na ce mu haɗu a littafi na uku. Sannan kada a manta kuma kada a shagala. Yawwa, kada a shagala a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Mun gode.